Sai maganar manzon Allah na biyu, sai ya ce ruman. Ruman shine abincin manzon Allah na biyu, wanda manzon Allah abin da yake sha wannan na 'ya'yan itace. Kaga na farko zaitun, ga man, ga kuma 'ya'yan yana ci. Man kuma ana yin miya kamar jollof rice ko miyan ganye, a sa miya kamar a sa manja, a sa kaza, to da shi ake amfani. Sai ruman, duka waɗannan sunayensu akwai a cikin Alkur'ani. Zaitun, Ƙur'ani ya ce watini wa zaitun, sai ya ce wa ɗuri sinin. Aga zaitun, kaga Allah ya rantse da shi, to abincin manzan Allah ne. Sai ruman. Ruman cikin Alkur'ani, Suratul Rahman, Allah madaukakin sarki ya ce fihi ma faqiyatun wa naqalu wa rumman. A cikin aljanna kayan abubuwan da zai ɗauke maka hankali, kayan kwaɗayi iri-iri na daɗi zaka gansu a cikin aljanna, wa ruman da ruman. Wannan to manzan Allah sallam yana cin ruman, kuma ruman abincin aljanna ne. Tana da wani irin 'ya'ya a ciki, akwai ta a Najeriya wannan ruman, akwai ta a jihar Plateau ɗin nan ma akwai ta ruman. Akwai wani gidan kakanmu a Ghana, akwai bishiyan ɗin ruman ɗin tana nan. Lallai akwai ruman amma na Afirka, mana kuma na Najeriya, kuma cikin Plateau a Ghana akwai a gidaje. Na san gidaje da yawa da na sani a Ghana masu ruman ɗin, duk da 'yan Ghana za su ji in na irga gidajen za a iya samu a yanzu, na sani suna nan, ba wai abu da nisa ba ne da yawa. To abincin aljanna ne, amma wannan na Afirka ne, kamar yadda na muku misali da atile da zaitun.